أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Wannan tsokaci ne na musamman wanda zan yi a bisa abubuwan da muka ɗan fahimta da kuma abubuwan da muke gani, sannan da abubuwan da muke ji akan abin da ya shafi harka ta mata. A su da yawa mata sukan yi ƙoƙari, na sha faɗin wannan maganar, kuma sukan so su gyara jikinsu ba don komai ba sai don mazajensu. Abin da yake jawo hankali akan wannan shine yanayin yanda mace aka auro ta tana ɗanyarta, ya'ani a yi min kyakkyawan fahimta, ina nufin tana da ƙuruciyarta, fuskarta shar, ƙirjinta dam, bayanta tum gaba ɗaya, yadda duk yadda ake son ƙiran mace haka ka same ta. To amma abin da yake bada mamaki kuma wani lokaci yakan bada al'ajabi ga mutanenmu. Na farko, idan na ce mutanenmu, ina nufin mutanenmu Hausa Fulani. Lokacin da ka je ka ɗauko yarinyar nan, kamar yadda na siffanta ta haka ka ɗauke ta, kuma aure aka yi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka zo aka fara tarayya, sannan ta ɗauki abin da ta ɗauka. Mu sani abinci wannan, idan ka ci abinci ka ƙoshi, ko ka ci abincin da zai kumbura maka ciki, ko kuma ka ci abincin da zai lalata maka ciki, a matsayinka na namiji ya kake ji? Kawai cikinka ya kumbura ya sumtuntum, za ka ji gaba ɗaya maka ƙabe-ƙabe, ka rasa zaune ka rasa tsaye. To ita wannan baiwa Allah halitta ake a cikinta, ka zuba mata wani abu wanda aka haɗa da naka aka gauraya shi, ake so za a yi creator, za a halicci irinka irinta. Ya kake tunani? Sannan bacin an gama halittar nan, a cikinta zai ci, a cikinta zai sha, a nan zai girma har ya kai adadin watannin da ake so, wanda watanni ne Allah subhanahu wata'ala ya tsara su gaba ɗaya. Wata idan ta ɗauki cikin, ko ina a jikinta sai ya buɗe, kama daga fuskarta za ta canza, jikinta zai canza ya buɗe. Ba magana ciki ake ba, ciki dama wannan tunda shi ne gurin ajiya, zai kumbura ya bum, cinyoyinta duk za su buɗe, mazamnanta duk za su buɗe, sannan ta zo ta haihu. Cikin hikima ta Ubangiji da tsarinsa da ikonsa, ka duba yadda bakin mafitar yake, amma a nan cikin yardarsa da ikonsa da ƙudurarsa da hikimarsa, Allah subhanahu wata'ala ta wannan kafa ɗa zai fito. Ka duba girman ɗa. Wani ɗan idan aka ɗauko shi, in aka auna shi, za ka yi mamaki a ce wannan jariri ne, amma daga cikin mace haka zai fasa ta ya buɗa ta kuma ya fito. Amma Allah cikin ikonsa da hikimarsa kuma sai gurin ya koma yadda yake. To duk wannan shimfiɗa ne akan abin da ya shafi gudunmawar da maza ba sa ba mata. Kai wannan, wata ta haihu ɗaya, wata ta haihu biyu, wata ta haihu uku, wata ta haihu huɗu, wata biyar, kai wata har 10, kuma a dai wannan jikin, the same body wanda a ciki ɗin ake haihuwa. To abin da yasa zan yi wannan magana shine, so da yawa mata sukan damu kansu sai sun gyara, saboda suna samun tsangwama da kyara a wajen mazaje, kuma ya manta shi ya maida ta yadda take, kuma bai ba da wata gudunmuwa ta yadda za a yi gyaran ba. So da yawa mata, an za ka samu mata 10, wallahi mata takwas su suke yin abin da suke iya yi na ɗan abin da za su yi su gyara gabansu, su gyara ƙirjinsu, su gyara jikinsu, amma maza ba abin da ya dame su, alhalin su ne sababin da ya sa matan suka zama haka, kuma sun fi kowa tsangwama akan irin wannan ɗin. Saɓanin sauran abokanan zaman mu, muna gani za ga mace 'yar shekara 50, 'yar shekara 55, Amma yadda ake ƙoƙarin gyara su suna yi, mazanci suna yi, ka ga mace kamar bata wuce shekara 35 ba. To wannan ƙalubale ne gare mu mu maza. Ke kuma abin da nake so in baku shawara mata, kar ki ruɗu ki ce dole dole sai kin koma yadda kike, ba zai yiwu ba. Wata nan karwa cikin zai fito idan to tun da fata ce ta kumbura, wata cikin ta a ɗame yake a asali, sai gashi ta samu ciki ya kumbura. To za ga nan karwa, musamman idan ciki ya shiga, za ga wata yana ta mata ƙaiƙayi ta susa. Wata kuma a'a, nan na gaya muku idan ta samu cikin ko ina yana buɗewa, nan duk zai bubbuɗe, nan karwa zai fito, duk ya tsatsaga mata nan, wata cinyoyinta, wata mazannanta. To wata sai ta ce lallai lallai sai ta mai da shi kamar yadda yake. A kan ki yaudaru, ki yi haƙuri, ba zai mai da yadda yake ba. Sai dai ke dai kawai ki ta ƙoƙari kina gyara jikinki. Haka maganar buɗewa, mace ta haihu sama da biyar shida, amma so take wai ita ta maganin matsi wanda zai matse ta ta dawo kamar budurwa. Mustahilun, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Kan ma a yaudare yake ko a gaya miki haka zai yiwu. Ke dai kawai ki ɗan yi abin da za ki iya gyara kanki domin a samu abin da ake so. So wannan shine hanya wanda nake so mata su gane. Sannan abu na gaba, abin da ya shafi kuma za mu iya kiran shi fata, gyaran fata. Shi wannan shine mafi sauƙi akan sauran duka, domin shi akwai mayamayai, ba wai canza fata suke ba, a'a, sai dai kawai suna ƙara duk wani datti da wani hayaƙi da wani gumi da wata zufa da wata rana da ta kama ki, yana amfani domin ragewa. To wannan abu ne yana da sauƙi. Amma kar ku ruɗu ku ce sai nan karwa ta tafi, kar ku ruɗu ku ce wai sai kin dawo kin yi slimming ko ki rame ko ki dawo yadda kike. A'a, haka Allah subhanahu wataala ya tsara miki. Kar a zo a yi tun ruɗa ku ana kwamba ku ki matsi nononki yana an sha nononki ya kai mutum rai rai wajen rai huɗu ko biyar ko shida suka kama nononki suka sha, amma wai so kike nonon nan ya dawo kamar na budurwa, kamar yadda kike. Wannan duk ba zai ba abin da zai yi ba ne. Amma gyara a gyara shi ya kwakwaɓe ko ya ba tuwon nonon, a'a ya zube ko kuma ya lalace irin haka, ki amfani da maganin da za su ɗan kumbura shi su dawo daidai yadda ya kamata. Amma ki ce wai kina son ki dawo kamar budurwa, ke kanki duk wanda ya gaya miki wannan kin san ba gaskiya ba ne. Wannan maza sai mun ba da gudunmuwa gaya wajen taimaka ma waɗannan bayan Allah. Suna yin wannan abun ne domin mu, ba don wasu ba, saboda abubuwan da suke gani muna yi. Wani in ya ɗara ma wayan shi ido ya fara kamo yan mata ya dingi kallo kenan da kika san ya ɗauka san ya warke makanta, ya kalli wannan ya kalli wannan, kai baka sani ba su ma duk ciko ne wallahi. Mafi yawan wannan yan matan masu ƙobaro nonon da duwawu duk ciko ne, ba na gaskiya ba ne. Ai mai shi ba ta nuna alaji, duk mai shi ba za ta fito tana nunawa ba. Saboda haka kakka yaudari kanka, ga ta gidanka nan wadda ta fi ta wajen guda 100, ka batta ta zama abin da ta zama. To Allah ya sa mu faɗaka, Allah kuma Ubangiji ya sa mu dace mu ji nasihohin da ake mana, ya gyara mana gidajenmu, ya gyara mana ayyukanmu, ya kuma datar da mu duniya wa lahira. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.